Na'am. Akwai ayoyin da suke da akwai su a cikin Qur'ani, karanta su ake a cikin wasu surori, surori wanda da ko gaba ɗaya ma an shafe wannan surorin. Amma ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah ke cewa yana tuno wata aya daga ciki. Akwai suka wasu surori guda uku da suka zo da irin wannan ayoyin da an shafe karatunsu, wasu kuma amma hukuncin suna nan. Na ɗaya ke cewa a cikin wata sura Allah yana cewa law kana libni adama wadiyan min malin labtagha wadiyan, law kana libni adama wadiyani min malin labtagha wadiyan salisan la yamla'u jawfa ibni adam illa turab. Wannan aya cikin Qur'ani ana wanda akwai ta rubuce da Qur'ani, amma yanzu an shafe ta, ba ta samu ta rubuce a cikin Qur'ani. Allah ce da ya kasance law kana libni adam, da ya kasance ga ɗan Adam wadiyani, tekuna guda biyu ko rafuka guda biyu ko tafuka guda biyu, min malin na dukiya ce da kada tekuna guda biyu ko tafuka guda biyu cike da dukiya na shi ne shi ɗan Adam. Labtagha wadiyan salisan, da ya bi tafki na uku ko rahi na uku na dukiya. Gashi da teku guda biyu ko tekuna guda biyu cike da dukiya da zinari. To ƙoƙarin ka samu na uku, in ya samu na uku sai ke samu na huɗu, in ya samu na huɗu sai ke samu na biyar. Allah ce la yamla'u jawfa ibn adam illa turab, babu abin da ke cika cikin ɗan adam sai turbaya, sai ƙasa, sai ƙasa ta cikin kabari sai ke cika da ciki. Sai aya ta gaba wadda ta ma an shafe karatunta, ba ta rubuta a cikin Alƙur'ani. A cikin malam ta ce a cikin suratul Musabbihat, suratul Musabbihat, sabbaha sabbaha, a cikin wannan aya take. Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun fa tuktabu shahadatu fi a'naqikum wa tus'aluna anha yawm al-qiyamah. Ita ma aya ce da ake karantawa kuma da take cikin Qur'ani, amma yanzu an shafe ta, ba ta cikin Qur'ani. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, lima taquluna ma la taf'aluna, wai me yasa kuke faɗin maganar da abin da ba ku aikata sai ku zo kuna faɗi shi da baki, ku faɗi magana amma ba ku aikata ta ba? Sakamakon haka Allah fa tuktabu shahadata, Allah zai rubuta wannan abin da kuka faɗa, za a rubuta shi fi a'naqikum, a rataye shi ga wayoyinku, a yi shi kamar takarda ko kamar littafi, a rubuce shi a rataya muku shi ga waya. Wa tus'aluna anha yawmal qiyamah, ranar kiyama za a tambaye ku game da shi. Dan akwai wannan aya cikin Qur'ani, amma ba a jin karatu ta, ba a jin hukuncin ta. Sai aya ta gaba wanda ita an shafe ta ma, an shafe karatu ta, amma hukuncin tana nan har yanzu, amma da akwai ta a matsayin aya. Inda Allah ke cewa ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albattata nakala min Allah wallahu azizun hakim. Allah ce ash-shaykhu wash-shaykhatu, tsoho da tsohuwa, ma'ana wanda ya taɓa yin aure shi ake cewa shaykhu a nan, ko da saurayi ne idan ya yi aure, ko da budurwa ce idan ta yi aure ta zama tana da miji ya zama yana da mata, suka je suka yi zina, mutum mai aure ya je zina, ko mace mai miji ta je ta yi zina, to hukuncin su Allah ce idan zana idan suka yi zina farjumuhuma, ku jehe su. Wannan ba za ka samu wannan hukunci a cikin Qur'ani rubuce ba, amma za ka samu shi a cikin hadisi. Amma da aya ce a cikin Qur'ani sai an ka shafe ta, amma hukunci tana nan. Nakala min Allah, wani azaba ce da ake yi musu daga wurin Allah. Wallahu azizu, Allah mabuwayi ne, hakimu, mai hikima. To kun ga wannan duk ayoyi ne da yake an akwai da bayanai da malamai suka da yawa, bayanai mai tsawo akan wannan aya, wanda gaskiya tana da dogon bayanai, sai dai mutum ya gurgura abin da Allah ya sanar da shi, Allah kuma ya gane da mu. Ya ce alam ta'lam, shin baka sani ba, anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai, Allah na da ikon canza abin da ya ga dama a canza, ya canza wa minhu an-nasakh wa tabdil, da yana da gare shi shine canzawa da musanyawa. Ko ya tsallake a mun karanta shi ba ne nan cikin waƙa aya ce ta farko ma da sakal bil ayati, ƙarshen ayan ne akwai ta a alamta.
Ne aikata cikin wa'annan sammai da ƙasai ɗin nan, abin da Allah ya dama zartarwa ko aiwatarwa shi ne aiwatar, ba ku ci mishi dan ya aka yi. Mutum da Allah ke dole cikakken dama da cikakken wannan tasarrufi. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Wa ma lakum, ba ku da, min waliyyin, wani masoyi, min dunillahi, kuma bayan Allah, wala nasir, ko wani mai taimako. Ba ku da wani masoyi ko wani waliyi kuma bayan Allah. Allah shi ne waliyi kuma shi ne mai taimakon ku. Ya zama azaba wanda zai hana azaba samun gare ku ina ta ku da ta zo, akwai wanda ya isa ya hana yi muku azaba idan ta muku daga wani Allah? Wanda ke kare ku daga azabar Allah ba sarki. Wal garqi wal farqu, bambanci ko rabewa bainal wali, tsakanin wali, wannan sai da mai taimako, annal wali, shi ba shi wali kada ya bi isu an musulmi yana iya samu yayi rauni wajen taimaka ma abu da majibincin nasa. Wanda sai shi ko mai taimako kada ya kunu ajnabi, yana kasancewa manisanci, nesa da kai, an masu ga wanda ke taimakawa. Wa bainahuma umumun wa khusus, tsakanin su dai akwai hukunci na umumi gaban hukunci da kuma hukunci da ke bantacce min wajen daga wata huska. Wa min sha'anil aduwwi, yana daga ɗabi'ar maƙiyi, an yas'al aduwwahu, tambayi maƙiyinsa, su'alu ta'annuti, tambaya ta ta'annuti, tambaya ta isgilanci, mubasharatan, kai tsaye ko gaba da gaba, aw ya dussa zalika, ko ya sa ko ya dasisa a cikin wannan fil mu'min, ga mu'minai, kamar abin da Yahuda suke yi na wasu tambayoyi da suke na iskilanci domin su sa rauni ko shakka a cikin zukatan mu'minai, irin tambayoyin da suke wa manzon Allah da aminci Allah tabbata gare shi, kai ya ba'ifu imanin, domin su raunana imanin su, aw ya rudahum, ko su dawo su mai da su, su sa su yi da an gare shi, idan ta da'a in suka samu dama. Faradda Allahu makida ta, sai Allah mai musu da makircin su da kaidin su, Allah mai musu da abin su fi zalika, cikin wannan. Wa qala, sai Allah mai sarki ya ce, am turiduna tas'alu rasulakum.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Am bi ma'ana hal, ana kuma ɗaukata da ma'anar bal. Na'am. Na'am. Ya ce am bi ma'ana bal, am turiduna an tas'alu rasulakum, ko kuna nufin kuna son ku tambayi manzonku wanda aka turo muku, ku Yahudawa, su'alu ta'annutin, tambaya ta ta'annuti, bi an yi wasi a makkata masala, cewa wai a yalwata Makka, a faɗaɗa ta, aw ya ja'ala safa zahaban, ko a maida dutsen Safa ya koma zinari. In dai kai har annabin gaskiya ne, to ka roƙi Allah ya sa wannan dutsen na Safa ya koma dutsen zinari. To kuna so ku dinga tambayar manzon ku ne kama su ila Musa, kamar da mutanen Annabi Musa suke tambayar sa, kama sa'ala Musa, kama su ila Musa, ai sa'ala qawmuhu, kamar da mutanen shi suke tambayar sa. Irin wannan tambayan kuke so ku yi min kabla, kafin zuwar manzon Allah, irin da mutanen Annabi Musa suke yi wa Annabi Musa tambayoyi na ta'annuti.
Min qawlihim, na magana su da suke faɗi, arina Allah, ka nuna mana Allah mu gani. Musa, ka kira ka nuna mana Allah mu gani shi kiri kiri, jaharatan, bayyane, wa ghairi zalika, da wani wannan. Allah ce wa man yubaddil al-kufra wa man yatabaddal al-kufra bil iman, haka ne wanda ya canja kafirci da imani, ai abu wanda da ya shi matsayin musanya, bi tarkin nazari, saboda rashin dan barin kulawa, fil ayatil bayyinati, a cikin ayoyi bayyanannu, waqtirahi ghayraha, da kuma neman watanta, wa qad dalla sawa'a sabil, hakika ya bace ga tsakiyar hanya, ai akhta dalika, ya kuskure hanya a haka ta gaskiya. Wasawa, ake nufi as-sawa fil asli, ga asali al-wasf, ma'ana faqad dalla sawa as-sabil, ya bace daga tsakiyar hanya, min idafati sifati lil mawsuf, daga raba sifa daga abin sifantawa. Sawa shine sifa, as-sabil shine al-mawsuf, ai as-sabil shine as-sabil al-mustawin, wanda ke daidaitacce, al-mu'tadil, daidaitacce. Wa idza ya isa al-adu min al-maka'id amaliya, idan makiyi ya ɗebe tsammani, ya yanki ƙauna daga makirci na aiki, na abokin makirci na aikace, wanda jahahu, da kuma samun nasararsa, fiha, a ciki, ila maqsudi, zuwa ga abin da yake nufi, fa innahu, a wannan lokacin shi, yarji'u ila at-tamanniyat al-akadiba ko at-tamanniyat al-kadiba, zai dawo akan gurce gurce na ƙarya, buri na ƙarya, buri da ba tabbataccen buri ba, wanda zalid dawa'ir, da kuma sauraron wata musiba ta sauka ala adubihi, akan makiyarsa. Dama haka ɗabi'a maki take, ko shi na mutum na hasada ɗan abokin hasada sa, ko shi burinsa yana nan da yana sauraro ya ce cewa wata musiba za ta sauko ma wani, yaushe wani bala'i zai faɗo ma wani, yaushe zai wata asara, yaushe zai halaka, yaushe zai yi kaza, yaushe zai yi kaza. Da zai na sauraron wani malami ya ce wani ne ya ba da kwangilar kashe wani abokin adawarsa daga cikin mutane mu ne na nan arewacin Najeriya. Da shi da yan ta'adda suka je suka sallama mashi. Alhaji ya yi to suka ce mashi wajen ka muka zo, ce to kun zo neman taimako ne? Ce a'a, ba taimako muka ce mu muke so, ce ba abin da muke so gari ka kashe kai muka so, ba da bindiga ba, a kwari ba da baka ba. Suka zo da aka suka dinga sara shi, suka dinga sara shi har suka kashe shi. Suka koma wajen wanda ya ba su kwangilar cewa to aikin da ya samu sun yadda. Ya ce to ya zai ce sun yadda aiki, kuma shi bai ji ana koke koke ba, bai ji abin da makwacin shi bai ji ana kuka ba, bai ji ana ta kuka ba, su sun yadda aikin su. Ce to gaskiya shi ne ba da kuɗi, sai su bari, sai su yi haƙuri sai da safe. Suka ce su wallahi ba su yadda, kuɗi za a ba su. Ce to gaskiya sai dai da zafi kuɗi, wallahi ba da kuɗi sai dai da safe. Nan take suka kama mutumin nan suka kashe shi. Lokacin da ake jana'izar wancan, shi ma lokacin da ake jana'izar su. Kaga kamar ta dinu tudanu kenan, yadda kai haka aka yi maka. In za ka gina ramin mugunta, to ka gina daidai ƙauren ka. Wataƙila kai za ka wada ramin kabari. Sai wani shi ma yake cewa duk cikin bayanan da ya kawo cewa wani bawan Allah ne ya sa gonar shi ya shuka tattasai, duk da al'amari ne na hasada, wuri ne mai yawa ya sa tattasai, talaka ne, tattasai ya yi kyau. Wannan bawan Allah da makwacin shi ne ya zuwa ya ɗaga ya girgiza kai. To lalle wani kawai muka bari tattasan nan ya kai lafiya da kuma kaga shi ke talauci da wani kwana. Gaskiya kamata ya ɗauki wani mataki. Wannan mutumin ne ya je sau, kuma labarai ne na gaskiya, ba wai shaci faɗi ba. Ya je sau garmazo, ya je ya zo da dare, ya shi wannan magani, ya shi wannan tattasan gaba ɗaya. Mutane har zuwa ake da motoci ana zuwa ana kallon wannan ɓannar da aka yi. Kaga wannan hasada kenan. Kuma ita hasada, duk mai hasada ba da kowa yake ja ba, yana ja ne da Allah madaukakin sarki. Domin dole haka Allah a dole haka da amana ne ya bashi. Ba dubara shi bace kowa shi ko hikima shi tasa ya samu. Za ka ga wani tun da daɗewa na ta neman kuɗi har ya kai tsohon shi bai samu ba, kuma babu inda bai je wajen neman kuɗi ba. An je Lagos, an je Onitsha, an je Akwa Ibom, an je ina, duk ba inda ba a je ba wajen neman kuɗi, amma dai Allah bai aje mishi kuɗin ba. Amma sai ga yaro jikan shi na gaban shi aka haife shi, ɗan lokaci kaɗan sai ga ya taso, nan take Allah ba shi kuɗi, ya fara arziki, ya samu dukiya mai yawa. Don ka gane cewa abun ba hikima ka bace, ba wayo ka bace, ba ƙwarewa bace, tsari ne na Allah haka Allah ya tsara. To in ka ce kana hasada game da Allah, abin da Allah ya ba wani, to Allah haka kake ja da shi.
Dan ni kan ba wani abu kaza bai cancanci abu kaza ba, ni ni cancanta, ni ni cancanta, Allah ne yasa kai ma wani kaza ni ba kai ba. Domin wanda haka ne abu Allah ne ya bashi. Fa amma Allah musulmuna, sai Allah ya musulmi Allah ya tafitu ilaiha kan wai ga an ci abin da suke musu hasada. Idza ja'atuhum min aduwwihim, idan ta zo musu daga maƙiyansu, ko ne maƙiyan kake maka hasada, kar ka waiwa, kar ka damu da shi, kamar ka taimaka mashi. In yana maka hasada, ɗauki abu bashi ka bashi. Sannan kuma ka ci gaba da karanta addu'o'in na tsari da manzon Allah ke cewa min sharri hasidin idza hasada, ka nemi tsarin Allah daga sharri mai hasada lokacin da ya hasada shi. Yace bal yantaziru amrahu, suna sauraron umarnin shi lahum gare su, wa ma yajiduna qabla al-waqt, ba za a gaggauta musu da wannan al'amarin ba kafin lokacin sa. Wallahu a'lam, Allah bai sani bima yadda da abin da ke tsarawa lahum gare su alaihi akan su. Fa qala, sai Allah mai sarki ce wadda kathiru min ahli kitabi.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wadda kathirun min ahli kitabi law yurdunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allah bi amrihi inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ce wadda kathirun min ahli kitabi, da yawa daga cikin ahlul kitabi sun yi so, launin masdariya ce, sun yi so matuƙa, ai lam yaruddunakum, wani a ce sun mayar da ku baya, sun dawo da ku min ba'di imanikum, bayan imanin ku, sun sa ku kun yi ridda, sun mai da ku kuffarin kafirai, hasadan dan tsananin hasada. Maf'ulun da wannan maf'ulun ne dan shi, ai ka'inan min indi anfusihim, daga wajen su, saboda tsananin hasada ga Yahudi, shi ba so yake shiga addinin shi ba, don su suke addinin su nasu ne su kaɗai, ba wai suna neman wani ya shiga addinin su ba, don ana buƙatar yana shiga addinin Yahudanci. Addinai wanda ake shiga shi ne Musulunci, sai addinin Kiristanci, amma Yahuda su ba su da wani shiga cikin addinin su ba, don suke addini nasu ne su kaɗai. To suna so su raba ku da naku addini na Musulunci saboda tsananin hasada, ba na su sa ku ridda bayan da can kuna da imani, su da ku kafirai saboda tsananin hasada, su kawo muku tsare-tsare da dokoki da ma'amaloli irin nasu na Yahudawa wanda sun saba wa Musulunci, da zama tukun kun karɓe su, kuna zama matsayin ku na musulmi, amma kuma sutura ku irin ta Yahudawa, a shiga ku irin ta Yahudawa, mu'amalar ku irin ta Yahudawa, hulɗar ku irin ta Yahudawa. Wani lokaci ma a karanto mutum Ƙur'ani yana ƙoƙarin ƙaryata, a ce bai daidai da zamani ba, ka karanto mishi hadisi yana ƙoƙarin murna ƙaryata wani hadisin cewa hadisin dai gaskiya bai da abu wannan da za a yanke wani hadisin da abu ya da mun zan ƙauyawa, an san abu ya zan ƙauyanci. To haka wannan duk ɗabi'a ce ta Yahudawa, kuma kusan sun samu nasara akan wannan. Yanzu ga wayoyi ga sunan na hannu, ga sunan sun yi su ne domin su shagaltar da musamman musulmai game da ainihin ambaton Allah. Za ka samu cewa babban mutum da waya ya koma gefe da kawai yake bita, yana gem gem kawai yake ta bi, mai ɗan sauƙi sauƙi kenan. Wani kuma zai tarihin kamo fina-finai na batsa marasa kyawu ya ɓata lokacinsa a kan wannan. Wasu kuma za ga cewa har aure yakan mutu dalilin wannan masifafan waya. Wasu suna nan mata aure ce, wanda shi ma yana da mata, ba da aiki sai chatting tsakaninsu, ya tura mata hoto, mummunan hoto, ta tura mashi nata hoto, mummunan hoto, kuma tana da miji, shi ma yana da mata.
Ya ɗauki wannan ɓangaren jikin da ta tura mashi wancan shi, ya ɗauki wannan ɓangaren shi ma ya tura mashi, har ta kai ana tura al'aurar gaba kanta gaba ɗaya. Kaga wannan Yahudawa sun samu nasara kenan. Sun shagaltar da ku daga karatun Qur'ani, sun shagaltar da ku daga ambaton Allah, sun ɗauki hankalinku, sun kai ku can wani ɓangare, wani rafi, wani teku, wanda zai nutsar ku ya halakar da ku. To haka su ku shiga a ainihin addinin su na Yahudanci, kuma sun raba ku da musulunci. Wadda kathirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin ma'abuta littafi, Yahudu da Nasara, suna gurin law yaruddukum, ai a ce su sa ku ridda, ku bar addinin ku, min ba'di imanikum, bayan da can kuna da imani, bayan da can kuna musulmi, su dawo da ku kufaran kafirai, hasada saboda tsananin hasada. Mutum ga shi musulmi da suna, amma yana nan bai san ya yarda ba. Su suna da ilimi, sun san musulunci, sun karanci musulunci, sun san abin da ke ƙarshen musulunci. Za su zo su yi aiki akan wannan ɗin domin su ga sun raba ka da addini na gaskiya. Yanzu ko ga dokokin da kuke gani, ai duk aiki ne na Yahudawa, aiki ne na Yahudawa. A zo a baka wani aiki, a sa ka ɗaki ka kwana 3 kana yi, ka hito a wani ma'ana kalma kenan, a tambaye ka ce menene wani, ka ce Allah ne. In kuwa aka tambaye ka aka ce ba ka faɗi sunan shi yanzu ana iya nuna maka takalmi a ce menene wani, ka ce, in ka ce takalmi ne to ka gane, sai a ƙara mai da ka. Da yunwa da hana maka abinci da ruwa har tsawon wasu kwana 3 kuma, har sai da ka gane. An tambaye ka ce menene wani, ka ce Allah ne, to shi kenan ka yi musulmi, ka gane. Komi ya zama Allah kenan, wahdatul wujudi kenan, komi Allah ne. A wurin su haka ne, haka sauran ai ɗabi'a ce ta Yahudanci. Yahudawa ne suka kawo waɗansu domin su halakar da al'ummar musulmi. A ce komi Allah ne? Komi Allah ne? Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, ba ƙaramin halaka ba ce ba. Ai abin da Fir'auna yake magana kenan. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ba san kuna da wani Allah bayan ni. Fir'auna ba ya wannan zamani sai zan kafiri. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani Allah ba bayan ni. Kaga da Allah duka mutum ce kan shi Allah, to wannan ɗabi'a ce ta kafirai. Kuma Yahudawa ne suka sako wannan a cikin musulmai domin su raba su da addinin su, amma suna nan suna karɓar da sunan musulunci, amma ko ba musulmi ba ne ba. Kai ka san kuma cewa komai Allah ne, kai Allah ne, kowa Allah ne. Amma wani mai waƙa ya cewa mal kalbu wal khinzir illa ilahuna wa ma Allahu illa rahibun fi kanisati. Babban malami ne da cikin masu wannan aƙida yake cewa wa mal kalbu wal khinzir illa ilahahu. Kare da alhanzir bai kasance face babban abin bautar su ne. Wa mallahu illa rahibun fi kanisati, Allah ba kowa ba ne face wani fada ne a cikin coci. Ba ya ko. Allah kyauta. Don haka akwai shi Yahudawa su suke su ga sun raba ku da addinin ku na musulunci, sun ɗora ku ga wani abun da ba wannan ba. Ya ce min inda anfusihim, daga ɓangaren kansu, ai hamalatuhum alaihi anfusahum al-khabitha. Mummunan tunaninsu da mummunan rayuwarsu take ɗauka su akan wannan tunanin. Min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq, bayan gaskiya ta riga ta bayyana ƙarara, fit Tawrat, a cikin Attaura, an bayyana muku gaskiya ƙarara, fi sha'anin nabi, a cikin sha'anin Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Allah ce fa'afu anhum, ku yaye masu, ai itrakuhum, ku ba su, wasfahu, ku yaye, a'radu, ku kauda kai, fala tujawazuhum, kar ku saka musu da abin da suke ƙoƙarin yi muku. Hatta ya'ti Allahu bi amrihi, sai lokacin da Allah ya zo da al'amarinsa, ma'ana sai lokacin da mutuwa su ta zo ko lokacin da alƙiyama ta zo. Fi ma cikin sunan kitali na yaƙi, inna Allah, lalle Allah, qadirun, mai iko ne, ala kulli shay'in, akan dukkan komai. Wa aqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Allahu akbar. Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, wa atu zakata, ku kuma bayar da zakka. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk abin da kuka gabatar da kanku, wannan ma ce mausuliya, duk abin da kuka gabatar dan kanku, min khairin, na alkhairi.
So a dinga sadar da ita. Allah ce a dinga sadar da zumunta, صلوا أرحامكم wa sadaka, ku sadar da ƴan uwantaka, ku kula da sallama ne, wa sadaqatin, da sadaka da ake bayarwa ga talakawa da miskinai da kuma marayi. Allah ya ba da umarni cewa ku tsayar da sallah, ku bayar da zakka, kuma duk abin da kuka gabatar na alkhairi na da'a, kamar sadar da zumunta, sadar da ƴan uwantaka da sadakoki da kuke bayarwa, tajiduhu, za ku sami ai sawabahu, sakamakonsa, inda Allah, a wurin Allah. Za ku samu sakamakon a wurin Allah, ba aikin banza kuka yi ba, bari ganin kayi ba ka bayar. Dama abin da ka ci kai sadaka shi ne naka. In ka mutu, dukiyar da ka bari ta zama ta magada. Da kafa ne kawai kake da rabo cikin wanda za a yi ba a yi maka ciki. Ba abin da kake da haƙƙi shi cikin wanda kawai nan. Saura sai a rarraba magada, matanka da 'ya'yanka. Kila ka bar dukiya mai yawa, an rarraba ma kowace nata kaso, 'ya'ya an ba kowace nashi kaso. Kila 'ya'yan naka an yi sa'a, 'ya'yan ka ba su tarbiyya ta addini, ka kai su makaranta ta islamiyya, sun san addini, ka za su rinka maka addu'a. In ku kana cikin masu jin haushin biyan kuɗin makaranta, da ka baka kai yaran ka makaranta, sai ka bar su ta yawo. Amma in makarantar boko ce za ka iya biya ko nawa ne. Amma makarantar ta islamiyya, har da wata ke shi karatu ma na addini ma sai an biya, al'amari ya lalace, yanzu karatu ma na addini sai an biya. To wa ke da haƙƙin ya karantar da 'ya'yan shi ba kai ba? Kuma ka samu masu ɗauke ma wannan nauyin, ai ya kamata ka yi musu ihsani. Wani mai waƙa yana cewa: laqad haqqa an yuhda ilayhi karamatan bi ta'limi harfin wahidin 1000 dirhami. Wajibi ne a ba malami karama ta girmamawa dan ya karantar da kai harafi guda, kamar a ce misali alifun, ya karantar da kai shi, ya ilmantar da kai shi, ka samu ya iya wannan harafin. To ya kamata ka girmama shi, ka ba shi dirhami 1000. Misali ne ya ba da, to dirhami 1000 miliyan nawa kenan? Akwai wani malami talaka ne, ba sana'a shi alawa yake sayarwa. Amma duk lokacin da aka ce ga wasu baƙi an yi na malamai, ƙoƙari yake yana rarraba wannan alawa gare su, yana girmama su, yana mutunta su, yana saukar da baƙi. Sakamakon wannan kuɗi na shi, sai gashi ɗan nashi ya zama babban shehi, ya zama babban malami a cikin garin su. Don haka taimako ga addini, taimako ga abin da shafi ilimi, to shi ne sa ko da bayan ka mutu, wannan 'ya'yan naka tunda ka ba su tarbiyya mai kyau, sai ga suna yi maka addu'a, addu'a na shiga, na kaiwa zuwa gare ka cikin kabarinka. Dukiyar da aka raba aka ba su, in aka yi rashin sa'a ba tarbiyya, za su je su ta fitsara da wannan dukiyar, su je su ta abubuwan da suka su ta masha'a, wani ma kuɗin nashi nan take ne halaka su, ba su ɗaukar wani lokaci. Matan kuma za su je su sake aure ne, su canza gadaje, su canza katifu, su canza komai. Kila su samu yaro wanda bai kai wayonka ba, a sake sabuwar rayuwa. Kila ba su ji daɗin zama da kai ba, ba za su sake tuna ka ba, balantana ma su maka addu'a. Da za a ce a tado Alhaji, za ka ce Allah ya ƙara ma ƙasa nauyi, ya ta kwanci, su kuma su ta cin daɗin dukiyarsu. Da haka dukiyar da abin da ka ci, ka yi sadaka shi ne naka. Haka ka ɗibi dukiyar ka ciyar, ka gina makaranta, ka gina masallaci, ka taimaki marayu, ka taimaki addini tun kafin mutuwar ka ta zo. Tun kafin mutuwa ta zo maka, tun kafin mala'ika ya samu maka. Shi ne ce, fa yujazikum, idan kuka yi wannan, sai Allah ya saka muku da waɗancan ayyukan da kuka yi na alkhairi, na taimako, na ba da sadakoki da sauran waɗanda ba su da shi. La taltafitu ila ma yu'zunakum, gar ku waiga ga abin da su wancan makiya Allah suke cutar da ku da shi. Min al-kalami, na magana, as-sayyi, mai muni, wa shagalu anhum, ku ya zama ku shagaltu da su, wa shagalu anhum bil ibadati, ku shagaltu, ku ƙyale su, ku shagaltu da ibada. Min iqami salati, na tsaye da sallah, ku kula da sallah, wa gairi hada, wani sallah, min a'malil khair, na ayyukan alkhairi, kamar da aka kawo cewa zakka, sadaka da sauran abin da shafi da zumunta. Da yake yana da lokaci ya ko, to ina ganin za mu taƙaita insha Allah ta'ala, sai kuma gobe abubuwan da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah ka shafe su daga cikin zukatan bayinka, Allah ka saka mana abin da a daidai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka ma malam da alkhairi.